Mutum da Duniyarsa, kashi na 8, Bilin Abdul Marubuciya, Hajiya Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi, wadda ta ba da shi kyauta ga mutan Nijar baki ɗaya, tukuici ga mutan Najeriya. To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ba mu iko da aiki da abin da yake daidai a cikin wannan labari mai taken Mutum da Duniyarsa ya dace ya gyara abinsa. Ba da ɓoye-ɓoye ko kuma wani damuwa ko lallashi ba, cike da gadara ya sanarwa Umma zancen auren Alhaji Garba da Jidda, har ma da jaddada mata zancen kawo kuɗi da zai yi gobe idan Allah ya kai mu. Bata ce masa uffin ba, ya ƙara sai har gobar ya fice, a yayin da tuni cikin tashin hankali da ya dabaibaye su Anti Nafisa, wadda Jidda tuni ta sume musu saboda abin da suka ji daga bakin abban nasu. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, ga munan cikin kashi na 8 ɗin har ila yau daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. To don haka mu garzaya cikin mu ƙarisa a cikin labarin Mutum da Duniyarsa don jin yadda za ta kasance. A madadin marubuciyar Bilin Abdul, ɗan Hamza ya ci gaba da karantowa kamar yadda ta rubuto haka. Wannan dare dai ya zo musu cike da kunci da damuwa da bakin ciki. Washe gari Anti Nafisa ta koma gidanta da damuwa da tausayin yar uwar tasu. Anti Zulai kuwa kwana 4 ta yi kafin ta koma gidan mijinta. Baki ɗaya gidan Umma ya canza daga yanayin da suka kuka san shi. Babu farin ciki ko walwala tattare da ahalin gidan a yanzu, komai ya canza kwata-kwata. Jidda ta bar zuwa makaranta saboda damuwa. So wannan kenan. A gefen Alhaji Garba kuwa tuni ya kawo kuɗi wadda Unkul Yahaya ya yi ta masifa akan haka, amma Abba ya yi masa iyaka akan ‘ya'yansa, wadda hakan ya yi mugun ɓata masa rai, ya janye hannunsa daga maganar auren Jidda. Kwata-kwata sati 4 aka saka lokacin biki. Tuni ba a bi ma batun kan karatunta ba bare wai damuwarta. Su Zara su kansu duk sun fice daga hayyacinsu, tamkar su za a yi ma aure. A haka aka cinye sati 2, ana saura kwana 10 cif cif lefe ya iso, saboda Abba ya ba wa Umma, saboda ya ba wa Umma haushi ne ma yasa 'yan kawo lefe suka kai gidansa da Hindu take ciki. Anti Nafisa da mamansa duk ne kawai suka je, sauran kam dai su sai ƙawayen Hajiya Hindu ne, sai shakiyanci suke yi wai tsoho ya iya haɗo kayan lefe. Sosai da sosai dai kayan lefe kan an kashe masa kuɗi, sai ka ce saurayi ɗan shekara 27 ko 30 za ta aura. Allah sarki, rayuwa fa kenan. Wannan kenan. A gefe guda kuwa na ci gaba da labarin namu Mutum da Duniyarsa, Malam Mustapha ya shiga damuwa ƙwarai na rashin ganin Jidda a makaranta, domin da wahala kaga ta yi fashi. Idan kuwa ta yi fashi, washe gari za ka ga ƙannenta sun zo sun faɗi dalili, ko kuma idan ita ce ta zo ta faɗa abin da ya hana ta zuwa. Madina ma ta damu na rashin ganin Jidda, sai gashi ko gidansu ma bata sani ba, domin iyakar shakuwarsu ƙawancen a makaranta ya tsaya, sai a yau ne kawai take jin takaicin haka. Ana tashi Malam Mustapha ya so zuwa gidansu Jidda, amma wani uzuri ya riƙe shi, dole ya haƙura akan sai gobe idan Allah ya kai mu. Sai da yammaci Malam ya kira shi a waya akan ya zo yana neman sa. Bai samu haɗuwa da Malam ba sai bayan sallar isha'i ya iske shi da baƙi. Bayan tafiyar su ne suka gaisa. Malam Mustapha, dama akan yarinyar nan ne, ina so a samo min inda mahaifinta yake, ina son ganawa da shi kafin mu san abin yi. Malam, insha Allahu zuwa gobe zan sanar maka, Allah ya kai mu da rai. Washe gari Malam Mustapha bai samu zuwa wajen Jidda ba, sai dai binciken Alhaji Zakari da ya da gidansa da wajen kasuwancinsa da yadda aka yi wa Malam bayani komai. Jidda ta fice daga hayyacinta, a tsaye dai kawai take, kana ganin ta kasan tana tare da damuwa. Umma takan danne nata damuwar ta yi ta lallashinta da nuna mata muhimmancin yadda kaddara yake zuwa mai kyau ko saɓanin haka, tare da tunatar da ita amfanin biyayya ga iyaye. Da wannan shawarwari ne na Umma ta ɗan rage damuwan da take ciki, har ma take ɗan taɓa aikin gida saboda su Zara suna makaranta. Baki ɗaya biki dai saura kwana 6 ya rage, amma ba za ka taɓa cewa za a yi biki ba a gidan ɗin. Dama Abba ya ce Umma kar ta yi komai, domin Alhaji Garba ya ce amaryar kaɗai yake buƙata, komai ya tanadar mata. Wannan dalili ne kuma ya ƙara sa Umma banzatar da zancen auren, ta ci gaba da yi wa ɗiyarta addu'ar neman zaɓin Allah. Biki ya rage saura kwana 4 dangin Umma suka iso, inda su Anti Saudat da Anti Zulaima kowa dai ka gan shi babu wani mai kuzari, babu wadda ke ɗokin auren a tattare da shi, kowa dai babu yadda zai yi ne kawai da wannan lamari na Abba.
Shirin biki na ci gaba da tafiya da kankama a gidan su Jidda, yayin da Malam Abdurra'uf da kanshi yake zuwa neman auren Jidda ga Alhaji Zakari. Alhamdulillah, sun samu isowa inda yana gida bisa jagorancin Malam Mustapha, duk da Alhaji Zakari bai san me ke tafi da su ba. Ya musu tarba ta mutunci da mutuntawa saboda ganin manyan malamai ne a gabansa. Gefe guda zuciyarsa na zargin Jidda ne ta kai ƙararsa gare su. Shi ko ya ƙudiri aniyar mutuwar Jidda ce kawai za ta hana shi ya aura mata Alhaji Garba, amma sai ya danne wannan zancen a zuciyarsa ya fuskanci su Malam. A nitsi Malam Salis ya yi ma Abba bayanin abin da ke tafi da su. Abba da ke masifa a zuciyarsa ya ce, "Ahab, zargina ya zamo gaskiya, lallai kuwa daga ku har ita zan yi maganin ku." Kwantar da murya ya a fili tamkar mutumin ƙwarai ya fara magana. "Allah sarki Malam, a gaskiya ban ji daɗin wannan magana mai daɗi a ƙurarren lokaci ba. Abin farin ciki ga kowane uba ne ya haɗa jini da malam kamar ka. Na san da wannan da na san da wannan ƙudurin naku da ba zan amshi zaɓin Jidda ba. Yanzu haka maganar da nake muku, ranar Asabar mai zuwan nan ne ɗaurin auren ta wallahi." Baki ɗaya jikin su malam ya yi sanyi, babu yadda suka iya da neman aure akan neman aure ba shi da kyau, balle wannan ma da aka zo aski ya zo gaban goshi. Sallama kawai suka yi wa Abba suka tafi, yayin da gefen zuciyar Malam Mustapha bai aminta da maganar Abba ba, shi ma Abba kuma ya tsargu da kallon da Malam Mustapha ke masa, don haka suka tafi. Ya yi masa nuni da gidan Umma. Kiran Jidda ya kora mata gargaɗi kan wallahi idan wani malamin makarantarsu ya aiko ko da kiranta ne, in ta kuskura ta je zai ɓata mata rai. Lokacin da ta amsa masa da to, ta yi cikin gida tana hawaye. Umma kallo ɗaya mata ta yi ta ɗauke kanta, bata ƙara tambayar ta me ya faru ba. Saura kwana 2 Hajiya Hindu ta maido da lefen Jidda gidan Umma, duk ta kwashe abin da take buƙata a ciki. Babu wanda ya gane sai su Anti Nafisa da mamansa, duk da yake su ne suka ga laifin, amma lokacin da suka yi magana Umma ta ce a bar zancen, ita ta sani da ita ta sani da halinta. Saɓanin hakan ɗin, a ranar da 'yan Adamawa suka iso, 'yan Borno tuni su ma sun iso. Gida ya cika, gida ya katame da yaren Fulanci da Hausa da Kanuri, ga ɓangaren Fulatanci, ga ɓangaren Kanurai, ga ɓangaren Hausa. Dole sai kusan rabuwa kawai aka yi. Gida dai ya musu kaɗan, wasu na gidan Onkule Haya, wasu na gidan Umma. Baki ɗaya dai Onkule Haya ya kau da idonsa akan biki, duk da takaicin auren nan da za a yi da tausayin Jidda da yake ji na damunsa. Wannan biki dai ana yin sa ne kawai, amarya da tawagarta duk dai ba su so, inda aka mata ƙunshi da kitso, gyaran jiki kam dai komai dai da duk ya dace a yi dai an yi shi, duk da dai ba ta so tana musu kuka. Tausayinta ne ke sa suke barinta. Duk wani shagali irin nasu babu wadda suka yi. Dama ita ba wai ƙawaye ne da ita ba, ‘'yan uwanta su ne kawai da ummanta da sauran ‘'yan uwanta su ne ƙawayenta. Ranar ɗaurin aure gida ya cika ɗinƙim da mutane. Amarya na can ƙarshen ɗaki a gudundune ba lafiya, ita da su Walida. Kowa zazzaɓi ya yi masa rigijib, ko wanka ba su yi ba balle a yi batun kwalliya. Ƙarfe 12 daidai aka ɗaura auren Alhaji Garba da Hauwa'u Jidda a kan sadaki ₦200,000. Abin mamaki, Malam Abdurra'uf da Malam Mustapha sun zo ɗaurin aure, saboda ko babu komai dai ɗalibar su ce wadda suke ji da ita kuma suke alfahari da ita. Tuni zancen ɗaurin auren nan ya shigo cikin gida, jikin Jidda ya ƙara rikicewa, a dole aka fice da ita zuwa asibiti. Amma ƙiri da mazo Abba ya ce ko mutuwa za ta yi sai dai a kai gawanta gidan miji ba dai asibiti ba, ya gaji da iskancin nan. Umma tana jinsa ko uffan bata ce ba, ita ma tun da aka fara hidimar biki ciwon ƙirji ke damunta tana dannewa ne. Sai asibiti aka wuce da Jidda, ta sha ledar ruwa uku, baccin da take yi ne kawai ya saukar da sauran ‘yan uwanta daga tagumin da suka zabga. Kowa yana cikin tunani jigum-jigum, kowa shi kaɗai ya san menene damuwarsa. Bayan sallar magariba Abba ya zo asibiti ya ce a sallame ta. Duk bayanin da likita yake masa na san a bari ta huta, ya ce ba zai yarda da wannan zance ba, gidan mijinta za a kai ta. Ba dan likita ya so ba ya ba da sallama suka wuce gida, inda aka ci gaba da yi wa Jidda shiri don kai ta gidan miji. Lokacin da aka zo batun yi mata faɗa, Umma ficewa kawai ta yi daga ɗaki tana hawaye, amma bata bari kowa ya ganta ba. Dangi sun tofa albarkacin bakin su na yi wa Jidda nasiha akan abokiyar zamanta da mijinta da ‘'ya'yayensa da danginsa. Tuni Jidda ta bar kuka sai na kukan zuci da take yi. A haka aka fito da ita wajen motoci na ɗaukar amarya, wadda aƙalla motoci 25 na gani. Kowa ya samu waje, aka shilla da amarya zuwa gidanta.
'Yan unguwa wasu na san barka, wasu na tausayinta. A can gidan Alhaji Garba mai taburma kuwa, babban gida ne sosai wadda kallo ɗaya zaka masa ka tabbatar da ya tara 'ya'ya ba kaɗan ba. Bayan wangale musu ƙatoton gate ɗin gidan, motoci da dama kusan 10 ne suka shige a haraba, ciki har da ta amarya. Tarba aka yi musu mai kyau daga dangin Alhaji Garba, wadda suke fatan Allah dai wannan Allah ya sa wannan karo ya samu matan da ta dace wadda za ta zo musu da alheri. A ɓangaren Jidda kuwa ya haɗu ba kaɗan ba, wadda ya ƙawatu da kayan alatu tamkar za su yi magana. Komai ya yi zamzamzam. Duk haɗuwar gidan Alhaji Garba da dukiyan cikinta, hakan bai sa dangin Jidda jin za su taya ta murna ba. Ba su jima ba suka juya suka bar ta ita kaɗai a ƙudundune cikin hijabi saboda zazzaɓi mai tsanani da yake damunta. Mintuna 20 da tafiyar su ‘yan kawo amarya kuwa ta fara jin hayaniya sama-sama. Abin da ya dame ta shine matsalarta, don haka bata damu da hayaniyar da abin da yake tasowa ba, bare ta ji mai ke faruwa. Zuwa wani lokaci ta ji gidan ya yi tsit tamkar babu kowa a cikinsa. Tun tana sauraron ƙaran AC har bacci ya gaba da ita. A haka kuwa dama alluran baccin da aka mata bai gama sakinta ba. Wannan kenan. A can ɓangaren ango kuwa yana nan dai yana ta shiri na tarbar amaryarsa. Kusan ƙarfe 2:30 ya shigo gida. Lokacin gidan ya yi tsit, kowa ya kama harkar gabansa. Daga 'ya'yansa sai matarsa Hajiya Deluwa. Fakin na farko da ya fito hannunsa ɗauke da ƙatuwar leda, kai tsaye shashin uwar gidansa ya nufa, wadda ya fi kowane shashi girma da a gidan ɗin. Tsit kake ji, babu motsin kowa sai AC da TV da ke faman aiki. Nan kuwa ko ina tsaf tamkar ba a yi taron biki ba lokacin da ya zo, ko da yake ya san babu wani wadda ya isa ma ya zo shashinta bare har ya ce zai wani abu da sunan biki. Ledar hannunsa ya ajiye ya nufi koridon da zai sada shi da ɗakunan baccinta. Na farko ya fara leƙawa, babu kowa. Na biyu ma haka. A na uku ya hango ta zaune saman gado. Hamshakiyar mace ce wacce ta amsa sunanta Hajiya. Kana ganin ta kasan ta jiƙu da naira, ta girma sosai, sannan tana da ƙiba daidai gwargwado. Ba wata ƙatuwa ba ce can can can, amma babu ƙarya ‘yar gayu ce, domin ko shirin baccinta ma kaɗai zai tabbatar maka da cewa ‘yar gayu ce. Ga ta nan fara ta, masha Allah. Manyan idanunta nan ko ta sauke a kan shi kafin ta sakar masa wani murmushi cike da kissa da salo take faɗin, "Kaga ango mijin amarya Hauwa'u." Dan murmushin yaƙe Alhaji Garba yayi ya zauna kusa da ita, zuciyarsa na mamakin canjawan da ta yi a wannan lokaci. Tabbas da wani abu. A da idan har zai yi aure za ta ɗaga hankalinta, ran da ma aka kawo amaryan ba ta barin kowa ya yi bacci mai daɗi a gidan, amma tun da ya fara maganar auren Jidda bata taɓa tada hankali ba bare ta nuna damuwa. Hasali ma da kanta ita ce ta haɗo lefen Jidda a matsayin gudumawarta. Fuskansa ɗauke da murmushi ya ɗan shafi kumatunta, "Uwar gida ran gida, uwar gida ran gida." Ta yi masa fari da idanunta nan manya da su kafin ta furta, "Faɗi ka ƙara faɗi kanka tsaye alhajina." Ya ɗan yi dariya, "Kin yi kyau gimbiya." Ta ƙara mutsukewa tana jin wani irin yanayi tamkar ke aka kawo gidan a matsayin amarya yau. Wani shegen murmushi ta sakar masa na ciki na ciki, "Alhaji na kenan, ka rufa min asiri, ka tashi ka je wajen amaryarka, kar zumuɗin son ganin ta ya sa ka juye mini kalaman da ka tanadar mata a nan, zai fiye maka. Haba gimbiya taron gidata, ai ke kin wuce a yi miki jirwaye mai kamar wanka da wani zance. Duk abin da zai fito daga zuciyan Abubakar ya zuwa gare ki to lallai kam gaskiya ne, kuma babu mai kamanceceniya da ke a cikin mata, ke kaɗai ɗin dai daban ce." Murmushi ta ƙara yi sannan ta kamo hannunsa ta sumbaci tsakiyar hannunsa kafin ya gama daidaituwa ta fa da saƙon nata, ta haye saman gado ta ja bargo tare da faɗin, "Ango mijin amarya, mu kwana lafiya. Ka dai bi yarinyan a hankali, kar ka je ka yi mata abin da ba haka ba. Na san ka, kar ka je ka mata irin na Hajara, yanzun nan ka je ka yi abin da ba shi ba." Dariyar mugunta ya sake tare da miƙewa, "Hajjaju, akwai ki da tsokana wallahi. Ni dai sharri kike mini, babu wani maganin da na sha bare har na zai na yi barna irin na Hajara. To, na dai barki lafiya." Cike da watsawa bayansa wani muguwar harara da ta yi na mugunta tare da cewa, "Sai ka je ai mu gani, a gaida amarya." Ya fita yana faɗin za ta ji. Daga nan kuwa ya wuce shashin amarya wadda ya haɗu, sai dai bai kai girman na Hajiya da Yaluwa uwar gida ba ko kaɗan, haɗuwar ma ba ɗaya ba ne. Lallai kam. Faman zabga murmushi yake yi tare da cire kayan jikinsa ya yi wanka. Minti 30 ya ɗauka kan ya fito da jallabiya. Bayan ya goge jikinsa ya ɗauro.
Ya feso turare, inda ledar da ya shigo da ita ya buɗe, ya ciro wata ƙaramar leda a ciki. Sai da ya buɗe firij ya ciro goran ruwa, ya koma bakin gado ya zauna yana zazzage abin da ke ledar kan gado. Magunguna ne masu yawa, ya ɓallo guda guda biyu kusan kala shida ya shanye tare da zabga murmushi. Shafo gemunsa kawai yayi wadda ya aske ta, ya tashi ya ƙara ya ɗauki wata goran da aka yi masa haɗin tsimi na maganin gargajiya a ciki ya sha ta wajen rabi, sannan ya ɗauki babban leda ya fito zuwa shashin amarya Jidda. Lokacin da ya shigo, amarya Jidda ɓangaren ta tsit, domin ita ko ma TV babu, ba a kashe komai ba, wai komai a kashe yake kai, daman ba a kunna ba, sai kanshi ne waɗanda kana ji ka san ɗakin amarya ne. Bakinsa har kunne kamar zai yage ya isa bedroom ɗin Jidda, sai wani lasar leɓe yake tamkar tsohon maye. Lallai kam mutum da duniyarsa, kashi na 8 kenan. Tun da ya shigo idanunsa ya sauka kan Jidda ƙur, duk da a kudundune take a hijabi, haka bai hana shi jin farin ciki ba. Har ya turɓune ya isa ga gadon da take gabansa, kaɗan ya rage ya faɗi, inda ya samu ya dafa gado. Ledar hannunsa ya ajiye kan dirowar da ke gefen gadon kafin ya zauna bakin gadon, inda yake faɗin, "Amarsu ta ango mai daɗin tuwo, ni dai a buɗe min fuskan nan na gani, in dai ba wani abu ba ne kam ya kamata na gani abin da na biya ₦200,000 cash. Batun sayan baki kuma na saya ₦100,000, babu wani ma jayayya. Idan an sayar mini to shikenan." Jidda shiru ta yi domin bata san me za ta ce mishi ba, ba amsa. Ya kai hannun shi zan yi hijabin, wani irin hutun zafi ne ya buge shi yayin da sanyin AC ke ƙara shigan Jidda ta ƙanƙame jikinta, domin kuwa tana matuƙar jin jiki. Canzawar fuska ya yi inda ya ce, "Kai kai kai Jidda, tashi." Jidda da ke jinsa sama sama ta buɗe idanunta, inda ta kalle shi ta maida ta rufe a ƙoƙarin jan hijabinta da take yi wadda ya janye saboda mugun sanyin da take ji wadda ke addabanta. Wani mugun firgitaccen tsawa ya daka mata wadda sai da ta je shi har kanta. Ɗan banzan tsoro ne ya kama ta, jikinta ya fara kirma, tana addu'ar da duk ya zo bakinta. Hawaye na biyo fuskanta ba kaɗan kaɗan ba. Da dan sassauta fushin nan nasa ya ganin ta firgita, ya kwantar da murya tare da faɗin, "Baki da lafiya ne amaryata?" Kai ta ɗaga masa alamar eh. Shiru ya yana kallon ta domin shi ba zai iya haƙuri ba. Gashi ya je ya riga ya sha sabis kuma ya gama sabis, a ce wai zai tashi a banza, lallai da babbar matsala. Gyaran murya ya ɗan ya kai hannu zai kama ta, amma sai ta yi saurin janyewa. Ya ɗan yi murmushin gefen baki, "Kin ga da safe likita idan ya zo zai duba ki ya baki magani. Don haka ni kam dai babu fashi, zan more sadaki na yau yau ɗin nan. Ki tashi kawai ki cire kayanki, ko da yake ke fa malama ce, ki yo alwala mu yi sallah tukunna." Kanta yana ƙasa, ga hawayen da ke zuba daga idonta. Uban tsoro ne fal a ranta, tamkar zuciyarta zai faso ƙirji ya fito. Harara ya zabga mata kan ya mata magana a tsawace. Ai babu shiri ta rakito daga kan gadon nan, a rikice take, ta rasa ina za ta dosa. Wannan ne yasa dukkanin ilahirin jikinta ke motsi saboda babu hijabin da ke hijab. Sanye take da riga da zane na wani yadi ruwan goro kalan. Kayan sun yi mata ɗas a jiki, domin ko daidai da ita daidai gwargwado. Allah ya yi wa Jidda cikakkiyar jiki da diri da sura mai kyau, domin damuwa ne ma da yasa take ramewa a yanzu ɗin. Baki ɗaya sai jikin Alhaji Garba ya kama rawa na jaraba, sai faman lasan leɓɓa yake kamar tsohon maye saboda ya kai maƙurar buƙata. Maganin da ya loda a halin yanzu sun yi mugun jiƙa, sun fara damunsa, sun ma fi ƙarfinsa. Gashi mace kuwa iya mace, in babu yadda za a yi, ai lallai kam da za a yi abu, saboda shekaru sun ja gare shi sosai. Da ƙyar ya iya mata nuni da hanyar banɗakin da ke cikin ɗakin ɗin ta shige ba. Bata damu da kallon banɗakin ɗin ba, fitsarin da ya matse ta kawai tun ɗazun shi ta samu ta tsugunna ta yi a cikin kwanon wankan da yake wurin ɗin nan. Gabanta na muguwar faɗuwa lokaci guda kuwa ta waro ido wajen tana bin jan abin da ke fitowa cikin kwamin wankan, wadda da alamun jinin al'ada ne ya zo mata bakatattan. A fili ta furta, "Jini kuma? Inna lillahi, ni Jidda, me ke faruwa da ni haka?" Ta ƙara ware idanunta da kyau domin tabbatar wa kanta cewar jini ne. Lallai da gaske jini ne ko to, amma ai yau kwananta 3 kacal da gama period ɗinta, to ta ya aka yi wani jini ya sake zuwa kuma? Duka duka jini idan ya zo mata baya fin kwana 3 yake wucewa. Bata ankara ba kawai ta ji maganar mutum a kanta, Alhaji Garba da ya ga Da ya gaji da jiran fitowar ta ya biyo ta inda ya shigo bata sani ba, shi ma ya bi jinin da kallon kafin ya furta, "Inna lillahi, menene haka kuma?" Ai kuwa cikin muguwar tashin hankali ta juyo tana kallon sa, banda iskanci me zai sa ya biyo ta banɗaki? Miƙewa ta yi tana sakin zaninta, duk da jinin da ke bin kafanta bata damu ba. Shi ko ya ƙura wa jinin da ke zuba ido sosai, ransa ya matuƙar ɓaci. Wannan jinin ko kaɗan bai masa adalci ba. Ba tare da ya tanka mata bai fice cikin ɓacin rai. Da kallo ta bi shi har ya ɓace wa ganinta, sannan ta limshe ido tana ajiyar zuciya. Bata kawo komai a ranta ba, ta hau gyaran jikinta. Ita duk a zatonta jininta ne ke mata wasa, sai dai a yadda jini ke zuba da yawa ne ba ta mamaki. Ta gyara jikinta sannan ta fito. Komai da komai da mace za ta iya yi na buƙata akwai shi a bayin ɗin. A haka ta gama komai, mamaki ne ba ta, sai ka ce a lokacin jinin nan ya fara zuwa ba kaɗan kaɗan ba. Inda ta fito bata ga Alhaji ba, babu shi ba dalilinsa. Bata damu ba, ta yi kwanciyarta bayan ta canza zaninta kawai, rigar ɗin dai da ɗan kwalin duk suna nan. A haka ta kwanta, ta ja bargo ta lulluɓu saboda sanyin da ya addabe ta. Ita kuma bata san yadda za ta kashe ba. A haka dai ta sa kanta a bargo, sai dai yanzu ta kasa bacci saɓanin ɗazu. Tunanin ƴan uwanta da kewarsu ne yake damunta ya dawo sabo fal a zuciyarta. Tuni ta fara zirarar da hawaye. Ta daɗe tana kuka har kusan ƙarfe 3 kafin bacci ya yi nasarar sace ta bayan ta yi addu'a da ƙyar. Wannan kenan. A gefen Alhaji Garba dai kuwa, daga ƙarshe dai sai dai wajen Hajiya Deluwa ya koma, inda ya sauke kayan wahalarsa, inda sam ta ƙi saurarensa da farko ta ƙi. Da ƙyar ya samu ya nasarar shawo kanta bayan sun yi ciniki akan zai bata ₦500,000 a kwanakin da zai yi da ita. A take kuwa mata alkawari, ta ce bata aminta ba sai dai ya bata su cash. Take mata transfer 500,000 tukunna ta amince ya kwana da ita. Don haka shine ka'idar ta dama, sai dai in ta ji dumus tukunna ko a asusun bankinta sai in ta aminta ta bashi kanta. Wannan ba sabon abu ba ne a gare shi. A ranar ne ta gane kuranta ba kaɗan ba, domin kuwa wallahi sai da ya mata kata-kata da gabanta, sai da ta ta roƙo kukanta reras kamar wata ƙaramar yarinya. Lallai kan ta tabbatar ya yi mugun aiki. Sai da ya tabbatar ya yi kata-kata da ita kafin ya barta, ba don ya samu ya gamsu ba a zuciyarsa, sai kuma tsine wa jinin nan da ya zo wa Jidda yake yi, da yanzu yana can yana morewa da sabuwar amarya sai lokacin da ya so ya barta. Amma ita wannan ta ishe shi da shegen raki, ba don ya gamsu ma yadda yake so ba, ya haƙura ya barta. To wannan kenan dai a cikin littafin Mutum da Duniyarsa kashi na 8. To kafin dai na rufe wannan babi, bari mu yi wani tsokaci a baya. Wai shin wane ne Alhaji Garba ne tukunna? Abubakar Sadiq, namijin mazaje, mazan fama. Alhaji Garba mai taburma, kowa ya san da zaman shi, kowa ya san da shi, amma ni dai ban san shi ba. Ni dai iya Abubakar ɗin da na sani daban ne. Haifaffen cikin garin Kano ne, kuma cikin girman cikin garin Kano ne. Sana'ar sai da taburma yake tun yana matashi. Sunan nan ya bi shi, Abubakar mai sai da taburma, wadda a sanadin taburma Allah ya masa arziki ta hanyar buɗe kamfanin da ake yin taburma. A hankali arzikinsa ya ci gaba da bunƙasa yadda ya kai ba kaɗan ba. Matarsa ta farko ladan noma ce, ita ce Yahanasu, wadda tun tana ƙarama ake kiranta da suna Deluwa. Tuni sunan ya gama binta har ma aka manta da sunanta na ainihi, wato Yahanasu. Yaransu bakwai da ita, maza huɗu, mata uku. ‘Ya'yansa mata biyu sun yi aure shekara ɗaya kenan. Maza kam dai, mazan dai suna nan, babban ɗansa Yahuza, amma sauran ukun ɗin duk suna nan suna ruwan ido, ba su yi aure ba. ‘Ya'yansu kuma babu mai cewa ba su kyautata ba, duk su ɗin suna nan sun wuce ƙasashen ƙetare. Yanzu haka autar ‘yarsu Zulaihat, wadda za ta ita ce sa'an Jidda, tana Nijar tana karatu. Tun zamanin ƙuruciya aka yi wa Hajiya Deluwa shaidar ba ta son zama da kishiya. Alhaji Garba ya yi aure-aure mata da dama bayan ita, amma babu mai rufa, babu wacce take shekara 2 za ta bar gidan saboda masifar Hajiya Deluwa uwar gidarsa. Sannan ko da ciki kika samu, to zai wuya ki haihu a gidan ɗin, dole sai dai ki barinsa ko ma ki haifi ɗan bare. Mace ɗaya ce ta haihu bayan Hajiya Deluwa a gidansa, yaron na shekara 1 da haihuwa shi ma ya mutu. Alhaji Garba ya sake ta. Dangin Alhaji Garba ba su isa su raɓe shi ba, bare har su zauna da shi. Wannan ne yasa duk lokacin da zai ƙara aure cike da ɗoki da murna suke.
Sai dai auren baya wani kai labari. Hajiya ta yi abu. Hajara ita ce mace ta ƙarshe da ya sake ta wadda ya aura, wadda aƙalla ta yi shekara 3 a gidan. Kowa ya fara murna tare da faɗin Hajara ta gagari Hajiya Deluwa. Kwatsam ranar da ya danƙara mata saki, tun daga nan bai ƙara zancen aure ba sai wajen shekara 4. Ya yi haƙuri yana ci gaba da zama da matarsa wadda tun zamanin ƙuruciya ba ta yadda ya yi kwanciyar aure da ita sai ya biya ta. Wannan dalili ne ya sa shi yake yawan aure-aure har aka ga abin nashi har ya kai shi ga tsufa. A haka Allah ya albarkace su da haihuwar ‘ya'ya 7. Kwatsam ranar sai gashi ya gaji da shekara 2 da ta wuce, to amma ya rasa ta inda zai bullo, bare ya tunkari Alhaji Zakari Yaro da zance, domin shi ma ya san ba kanwar lasa ba ne. Sannan kuma ya san mafi yawa daga sirrukan gidansa, abokinsa ne shekaru masu yawa wadda sanadin kasuwanci suka kulle. Alhaji Garba ya fi Alhaji Zakari kuɗi nesa ba kusa ba, domin ko a kwatance ma ba za su haɗu ba. To rana tsaka kuma sai ga Alhaji Zakari ya zo ma Alhaji Garba da buƙata wadda ita ce sanadin da ya samu damar sako masa zancen Jidda a tsakiyar harƙallansu. Shi kuwa Abba saboda buƙatar kuɗi da yake yi ne kawai yasa ya amince da ba da auren Jidda ga Alhaji Garba, inda ya dage saboda neman biyan buƙatarsa. Hajiya Deluwa tana nan tana ƙawance da Hajiya Hindu, matar Alhaji Garba, da matar Abba. Ƙawaye ne na kud da kud saboda hali ya zo ɗaya. Wannan kenan takaitaccen tarihin Alhaji Garba kenan na baku. Ƙarfe 8 Allah ya ba wa Jidda ikon tashi saboda baccin da bata samu daman yi ba, wadda ya jawo mata doguwar makara. Da addu'ar tashi a bakinta ta farka, idanunta duk sun yi luhu-luhu, sun yi nauyi saboda kuka, kanta jingim take jinsa. Da ƙyar ta iya saukowa daga gadon ta je bayi inda ta yi duk abin da za ta yi, tana kewar ahalinta da baƙin cikin wannan aure. Tana tashi daga bacci ko ta zaga ban ɗaki, wani abin mugun mamaki da ya kama ta shine gabanta ƙamas, ba jini, ba alamar jini ko ɗigo a jikin pad ɗin da ta sama, ko alamar jini babu. Haka zalika jikinta ma normal yake. To ko dai jiya kan ta iske jinin a wajen ne, ita kuma ta tsugunna take tunani nata ne. To amma kuma ai jinin daga jikinta ta gan shi, kuma a jikin kayanta ma ya ɓata. Kai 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 kai, wannan lamari da ban mamaki yake. To shikenan, duka duka dai shi ma wannan a nan zan dakata. Amin haƙuri da uzuri, mu je zuwa kashi na gaba tare suke da yardan Allah.